Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na ɗan takaitaccen lokaci domin ɗorawa kan inda muka tsaya. Akramakallahu, muna kan abin da ya shafi warware alkawari na su wa'annan Yahudawa na Banu Quraiza a daidai wannan lokaci wanda yake na tashin hankali ƙwarai da gaske.
Na'am. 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 Eh, ƙwarai. Eh, sosai ma. Yawwa. Lallai alal haƙiƙa kamar yadda muka gabatar, yadda in muka duba yanayin yaƙin Ahzab, ghazwatu shine Khandaq ba, wato lallai musulmai sun shiga cikin tashin hankali, sun gamu da tashin hankali matuƙa saboda irin taron dangin da mushirkai suka yi, haɗi da wato gudumawan wa'yancin Yahudawa.
Khandaq, eh. Gaskiya ne.
Don saboda su wa'yancin Yahudawa, musamman irin su Banu Nadir, suna cike da gaizi, fushi da haushi da mungun nufi a cikin zuciyansu game da musulmai, saboda me?
Gaskiya ne. Subhanallah.
An yi ijla'insu, an kore su daga garin Madina.
An kore su, eh, eh.
Su ma a dalilin wato warware alkawarin da suka yi da kuma niyyan kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka yi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To don haka sai ya zama a lokacin musulmai sun shiga cikin damuwa, sun shiga cikin kunci. Saboda me? Saboda yawan wa'yancan abokan gaba da suka zo da kuma ƙarancin musulmai.
Subhanallah.
Rundunar su can su 10,000, su kuma musulmai ba su wuce 3,000 ba.
Ya salam.
To a lokacin da abubuwa suka canza, musulmai suka yi suna ta ittikhadul asbab, ko ma'ana suna ta iya abin da za su iya yi, suka dogara ga Allah kuma suna iya abin da suka iya yi.
Eh, Allahu akbar.
Daga ciki kamar akwai wannan tonon Khandak.
Allah sarki.
Ai Khandak ba shine rami ba ko kuma lambatu, bisa shawaran wato sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Salmanul Farisi radiyallahu an, kamar yadda dai muka sani a wancan abin din.
Wannan, eh. Rami, eh. Na'am. Eh, eh.
To a taƙaice musulmai suna cikin wannan kunci, amma abin takaici sai ga Yahudawa sun zo sun warware musu alkawari, alkawarin da aka yi na zaman lafiya da cewa ba za su haɗa kai a yaƙe su ba.
Eh.
Sai gashi sun je sun haɗa kai da yawwa wa musulmai, za a haɗa baki da su,
Suna nema su afkawa mata da aka kange a can cikin Madina da wannan, eh.
yawwa su kuma yawwa su zo su afka musu, a yi amfani da su wajen ida ko zartar da wannan mungun nufi.
Subhanallah.
To a taƙaice, to daga wannan abin ya faru, kawai sai labari ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa fa ana cikin yaƙin Ahzab fa. Sai labari ya zo manzon Allah sallam cewa fa to gashi Yahudawa fa, Yahudawan Bani Quraiza sun warware alkawari.
Subhanallah.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai karɓi maganan kai tsaye haka ba, sai da ya tasabbuti, ma'ana sai da ya neman, sai da ya bi hanyoyi don tabbatar da abin da suka cewa ya tabbata.
Nemi, eh.
Aiko sai manzon Allah sallam sai ya aika wato babban sahabi daga cikin manyan sahabbansa, wato shine Az-Zubair bin Al-Awwam radiyallahu an. Manzo Allah sallam ya aika shi zuwa ga unguwar Banu Quraiza cewa ya je ya tabbatar da me yake faruwa.
Na'am. Na'am.
Aiko ya zo ya bashi labarin cewa lallai sun sanar da sun warware wannan alkawari da aka yi da su a cikin wannan takardan, har ma sun yi naƙadinta, sun yaga wannan takarda da aka yi alkawari da su. To manzo Allah sallam ya sake kuma aika wasu wajen mutum huɗu.
Eh.
Daga cikinsu akwai Sa'ad bin Mu'adh, akwai Sa'ad bin Ubada da kuma Abdullahi bin Rawaha. Ya aika su su je su tabbatar. A'a, suka je su ma suka zo da cikakken labari, tabbas Banu Quraiza fa sun warware alkawari.
Subhanallah.
Kai gashi ma suna ƙoƙarin haɗa kai su taimaka don a yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To fa daga nan manzon Allah sallam ya san matsayinsu a wurinsa. To shikenan Allah maɗaukakin sarki ya aiko iska da rundunoni wanda Allah ne kawai ya san su, suka tarwatsa mushrikai, suka watse abubuwansu, duk ya tarwatse shirinsu ya ɓaci.
Subhanallah. Alhamdulillah.
Allah maɗaukakin sarki ya taimaki musulmai. To a nan bayan sun kama hanya sun tafi, musulmai sun dawo gida, don ɗan abin da ya faru na yaƙi a wannan lokacin bai fi yaƙi da kibiyoyi, harbi da kibiyoyi ba a wannan yaƙin Ahzab ɗin, amma ba a samu an haɗu ba saboda me?
Eh. Na Ahzab, eh. An haɗu ba, eh.
Ganin Khandak, wannan babban rami da aka tona tsakanin abina. Ƙarshe dai suka koma.
To a lokacin musulmai ma suka dawo, don daga cikinsu akwai wanda aka dan musu raunuka, ko daga cikinsu ma akwai shi Sa'ad bin Mu'adh din radiyallahu an, wanda aka abin ɗinsa a zira'insa, aka harbe shi.
Eh. Mm. Mm. A damƙe shi. Eh. Na'am.
To bayan an dawo gida kenan, manzo sallam har ya shiga gida, ya je ya yi wanka, shikenan take ko sai ga mala'ika Jibrilu alaihi salam cewa lallai ku yi sauri ku fita zuwa ga Banu Quraiza.
Na'am. Eh. Na'am.
Ba a ci ta zama ba.
Mm.
Shikenan sai manzo Allah sun ke ba da uzuri, musulmai sun dawo a gajiye, yanzu nan an dawo ga ɗan gajiya, ga ɗan raunuka da jifa-jifa aka samu saboda a sakamakon harbe-harbe da aka yi ta yi da kibiya.
Allahu akbar. Allah. Eh. Allahu akbar. Ga kwanaki da aka ɗauka ba abinci, ga haƙan nan da aka yi ta yi.
An ɗau kwanaki, ga wahalan aiki ma na tonon handak, ga abina.
Eh.
Manzo Allah, mala'ika Jibrilu alaihi salam yake cewa sam, ai kawai ku fita, wahayi ne daga wajen Allah maɗaukakin sarki.
Allahu akbar.
Nan da nan Allah maɗaukakin sarki nan ma ya umurci mala'iku, nan ma suka yi aikinsu na taimakon musulmai, inda waɗansu malaman tarihin suna ambaton cewa sun je sun jijjiga ganuwansu ne.
Na'am. Mm.
Wasu kuma suna gani kamar yadda ina ji ta zo cikin Sahihul Bukhari riwaya cewa ƙura suka je nan hanyar da za ta kai zuwa ga anguwan Banu Quraiza, nan da nan ƙura ta turke, ma'ana iska, Allah iska Allah aka jefa musu tsoro, suka tsorata duk saboda sakamakon wancan abin da suka yi.
Mm. Mm. Eh. Eh. Na'am. Aka sa musu tsoro. Eh. Mm. Na'am.
To a nan ne fa manzo Allah sallam sai ya sa a yi sanarwa, a yi sanarwa a lokacin bayan sallan azahar ne.
Mm.
Kawai sai ga nan sanarwa daga manzon Allah sallam. Sanarwan shine me? Allah yusalliyanna ahadukum al'asra illa fi Bani Quraiza.
Mm.
Kar wani yayi sallar la'asar a gida, maza kai kowa ya sauri ya tare ya tafi Bani Quraiza.
A tafi Banu Ƙuraiza.
Kuma du
Na'am.
har fa an dawo an dan ajiye makami, a'a, kuma du a sake ɗauka a fita.
Allah.
Kar a yi sallar la'asar sai a unguwar Banu Quraiza, a can za a je a yi, ana yi kuma sai a jira umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me za a yi.
Na'am. Mm.
To a nan fa sahabbai kowa sai fita. Ka duba yadda malam bayin Allah nan suke, yadda suke amsa ma Allah maɗaukakin sarki da manzansa sallallahu alaihi wasallama.
Allah akbar. Gaskiya ne malam.
Irinsa ka duba irin abin da ya faru a yaƙin Uhudu.
Mm.
Bayan an gama yaƙin, musulmai ga raunuka, ga manzo Allah an masa rauni, an abinan.
Mm.
Kawai shikenan bayan menene, Qurayshawa sun kama hanya sun koma can, kuma sai ga nan labari ya zo, ai fa za su dawo.
Mm. Cewa za su eh. Mm.
Sai sahabbai suka ce menene?
Mm.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Na'am.
Mun dogara ga Allah madaukakin sarki.
Ba su nuna wani tsoro ko wani razana.
Ba su ina suka ma sake fita, ma'ana a shirye muke, suka fito za su sake tinkaransu.
Eh. Allahu akbar.
Duk da kuma ba yanzu nan fa kuka dawo kuka abina, a gani an musu raunuka, ga ciwuka da waya da sauransu.
Mm. Mutum 70 an abun nan ɗinsu an kashe wasu. Eh.
To fa a nan to irin wannan ne ya faru a wannan ma, ma'ana wannan ma ba abinan ba, kuma duga kuma duk wani yaƙin ya nuna.
Eh. Allahu akbar. Allahu akbar.
To fa aka sake fita.
Wannan malam in banda imani da yadda su a zuciya da sallamawa, cikakkiyar sallama ga manzon Allah, wa zai yarda a masa irin wannan?
Yawwa, ƙwarai kuwa, sosai ma. To kaga yawwa, to kaga wannan tsantsan yana nuna mana tsantsan irin tadhiya, ma'ana me za a ce miƙa wuya ta 100% wa Allah da manzansa sallallahu alaihi wa sallama.
Gaskiya ne. Miƙa wuya. Mm. Ga Allah da manzansa. Eh.
Ta yadda mutum yawwa mutum zai iya yin menene, zai iya yin bazlun annafsu wan nafis, ma'ana zai iya ba da kansa da duk abin da yake da shi mai tsada zai bayar saboda Allah da manzansa.
Duk abin da suka hukunta an karɓa. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Za su amsa ma Allah maɗaukakin sarki da manzansa sallallahu alaihi wa sallama a kan rayukansu.
Yanzu malam irin wa'annan mutanen, irin wa'annan su za su wasu za su suna zagi.
Ka gani? To so ƙwarai in ka duba ta ɓangare misali waɗanda wa'annan wato rafida 'yan shi'a su kuma suka mai da sabon manzan Allah sallallahu suka zama menene, karan bara ake cewa ko menene, yawwa, ƙwarai kuwa.
Ana aibata su. Mm, mm. Yau ya zama wata kuka karkataccen kuka mai daɗin hawa. Kowa sai ya zo ya abin da zai faɗa a kai.
To kowa in ya tashi zai jefa abin ɗinsa ne a kansu. Kowa in ya tashi duk wani abinan musamman wa'annan mutane rafida 'yan shi'a in sun tashi to daman su babu ba su da wajen suka ko kuma wajen harbi, wajen kai jefa masunsu da kibiyoyinsu sai kan yawwa sai kan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Eh, eh. Gwada sa'a su kawai su kan sahabbai. Inna lillahi wa inna.
Alhali mutane ne wanda duk mutumin da ya duba tarihinsu, ya duba rayuwarsu, to zai ga cewa me Ba a taɓa yin mutane irinsu ba, kai kuma a gaba ba za a yi irinsu ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Duk mutumin da ya duba tarihin sahabban manzon Allah sallallahu mutumin da zai sayar da, ma'ana mutumin da zai ba da kansa, ya ba da jininsa, ya ba da dukkan abin da ya mallaka saboda Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam, saboda addinin Allah ya ɗaukaka.
Mm. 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 Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shi yasa ba a taɓa yin irinsu ba. Duk mutumin da ya tsaya ya nutsu, ya karanta tarihinsu, ya karanta sirarsu, sahabban manzan Allah sallallahu ya ga yadda suka taimaki manzan Allah, suka ƙaura daga garuruwansu, suka bar abin da suke so na iyayensu da 'ya'yansu da matansu da dukkan zurriyansu, danginsu da duk abin da suka mallaka na dukiya da gidaje da dukkan abin da suke da shi da sabon da suka yi a garuruwansu, suka yarda suka karɓi bakunci a garin Madina, da kuma ma yanayin garin Madina yadda take da wahalan zama da waye, suka duk suka abin.
Mm. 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 Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mm. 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 Gata da wahala, gaskiya ne. Mm. Mm.
A ce wai wannan wai dan wani abi ko dan wani abun duniya suke yi?
Wato malam, akwai, ina ganin akwai wata hanya mafi sauƙi wajen tantance duk wanda ya zo yake neman ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah da aibi.
To eh, ƙwarai kuwa. Eh, haka. Eh, sosai. Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, na'am.
Ka ɗauki shafin sahabban manzon Allah ka kalla shafin su tun daga suka musulunta, fari ne tas, babu abin da ke ciki in ban da ibada, sallah, azumi, jihadi, tadhiya.
Eh, ƙwarai. Sallallahu alaihi wasallam. Eh, ƙwarai. Eh, sosai ma. Sosai ma. Ibada da ba da kai da tadhiya. Eh, ƙwarai kuwa.
Komai sun sallama manzon Allah, sun ba da fansar duk abin da suke da shi, sun mallaka manzon Allah.
Sosai ma. Ƙwarai kuwa. Sosai ma.
Shi ko mai zagin su, ka ɗauki littafin sa ka gani baƙi ƙirin.
Yauwa, ka baki kirin. Ƙwarai kuwa.
To kaga wannan ma ya isa, ya isa.
Baki kirin. Yauwa, wannan ma ya isa abina.
Don haka suna sukar su ne, suna zargin su ne saboda su ne musu hasada kan abin da suke kai na imani.
Babban ma'auni ne. Ya gani? Yauwa, ƙwarai kuwa. Ah, to malam, akwai fa wani ishara ko kuma wani taliki ko mudakala zan ce ko menene, zan da shigo da wani abu a nan.
Mm. Mm. Eh.
Shine abin da zai nuna maka falalan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Kamar da yanzu muka faɗa muka ce in mutum ya duba tarihin zai ga mutane ne da ba a taɓa yin irinsu ba, kuma ba za a yi irinsu ba har duniya ta tashi.
Mm. Gaskiya ne. Ba za a irinsu ba, ƙwarai da gaske. Gaskiya ne.
Abin da zai nuna maka shine me? Akwai wasu matsayi guda uku a addini.
Mm.
Matsayi guda uku a addini wanda matsayin a cikin mutane suke.
Mm.
Matsayi ne wanda dabaranka, ƙarfinka, iyawarka, yawan ibadanka, yawan tsoron Allahnka ba zai taɓa baka wannan matsayi ba.
Mm. Zaɓi ne kawai na Allah.
Tsantsar falala ce da zaɓi na Allah Maɗaukakin sarki.
Allahu akbar.
Allah Maɗaukakin sarki shi yake halitta kuma yake zaɓen abin da yake so cikin halittar nasa.
Mm. Abin da ya so cikin halitta, gaskiya ne.
To waɗannan matakai kuwa, matakin manzanci
Mm. Mm.
ko?
Na'am.
Matakin manzanci, babu wani wanda zai ta yin ibada, ya ta ƙoƙari, ya ta neman ilimi, ya tara ilimi da ibada da yawan abin wai don ya zama manzo.
Mm. Mm. Don ya zama annabi. Mm. Ba zai yi ba.
Babu.
Mm.
Kamar yadda waɗansu suke cewa wai misali haka kuma mataki na annabta, wanda suke cewa wai annubuwa wai kasab ne, ma'ana neman ta ake yi, ko kamar irin ra'ayoyi irin na falasifa da makamantansu, 'yan falsafa, cewa mutum zai iya kaiwa wata zai iya ƙoƙari ya tara ilimi, ya tara hankali da tunani da hangen nesa, ya tara ibada, wai ya tara abin wai har ya isa zuwa wai matsalan abin.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Na'am. To ai kaga yau da gobe ta ƙaryata wannan ai.
To ka gani sosai ma.
Yau da gobe ta ƙaryata wannan. Kowanne yana alfahari ya zamto iya rubutu da karatu falala ne a kansa, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kasancewarsu bai iya rubutu bai iya karatu ba, wannan shine matsayin a gunsa.
Ka gani? Ƙwarai kuwa. Sosai ma. Sallallahu alaihi wasallam bai iya rubutu ba, ummiyi ne. A gani, nabiyun ne ummi.
Dan Allah maɗaukin sarki ya yi wannan hikimar saboda kada ma a danganta abin da ya zo da shi na Ƙur'ani wanda ya gagare su cewa shi yake rubutawa ko ya kwafo ko waye.
A gani? Sosai ma. Yawwa, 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 zuwa ga cewa wani shi ya rubuta ko wani ya masa kaza da sauransu. Kuma
Hatta lokacin da za a goge sunan nan, lokacin da ake musalaha da su abun nan, ai kaga sai a nuna masa ina gurin yake, ina mimun ha saɓe da dalun, ina gurin, a nuna masa inda suna yake goge.
yawwa, yawwa, a Hudaybiya ina wajen yake a abin ɗinsa, yawwa, a nuna masa inda sunan yake goge. Kwarai kuwa. Ka gani?
Ka gani?
To da haka matsayin manzanci da annabta, waɗannan matsayi guda biyu, babu wani wanda ya ƙoƙarin kawai zai sa ya baka.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
To haka kuma matsayin sahibtar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk ƙoƙarinka, duk ƙarfin imaninka, duk girman abin ɗinka, in Allah bai zaɓe ka ya halicce ka a wannan zamanin ya haɗa ka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kai imani da shi ka zama sahabinsa ba, in Allah bai zaɓe ka ba, to babu wani ƙoƙari da zai sa ka samu wannan mataki ɗin.
Na'am. Mm. Gaskiya ne. Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Gaskiya ne.
Don mu fahimta a yau, in zunzurutun ibada da Nema da ƙoƙari ne yake sa mutum ya samu wannan matsayi na sahibtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm.
To a yau wani mana yayi irin wannan ƙoƙarin.
Gaskiya ne.
Wani don Allah ya shiga ɗaki ya je ya rufe kansa, ya ta ibada, ya ta sallah da azumi, ya ta abinan, ya ta karanta Qur'ani, ya ta qiyamul laili, ya ta mujahada, neman ilimi, ya tare, ya ta karanta littattafai na ilimi da hadisai don ya zama sahabi mana in zai yiwu.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Mm. Gaskiya ne. Ina, ina.
To a taƙaice matsalan shine duk mutumin da ya ce kuma zai yi gaba ko zai yi jayayya da zaɓin Allah, to kaga wannan taɓaɓɓe ne.
Mm. Gaskiya ne. Kuma, kuma to malam, wani abin daɗi, abin alfahari ga sahabbai.
Yawwa, wannan taɓaɓɓe ne. Eh, sosai ma.
Za ka samu manzon Allah zai addu'a kai tsaye, su za su ce amin.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh, eh, haka. Amin, ƙwarai kuwa.
Babu wani wasiɗa, babu wani shamaki.
Yawwa, ƙwarai kuwa.
Annabin Allah shi zai addu'ar, sahabi ya ce amin kai tsaye daga addu'ar manzon Allah.
Su kuma suna cewa amin. Eh, ƙwarai kuwa, kai tsaye. Eh, sosai ma, sosai ma.
Wanda ma falala ce.
Sosai ma, sosai ma.
Su ne wa'yanda ga manzon Allah na sallah suna bayansa, daga su sai shi.
Ka gani? Ka gani? Sai shi, ƙwarai kuwa. To ai Allah musta zaɓi ne wannan malam, tsantsan zaɓi ne malam da falala ta Allah Maɗaukakin sarki.
Wanda duk wanda ba wannan ba sai da wasiɗa. Mm. Gaskiya ne. Mm.
To kaga a cikin wannan kissa ko kuma kissa ta wannan gazuwa, wannan yaƙi ta Banu Quraiza, manzo Allah sallam ya sanar sun dawo fa a gajiye fa, amma manzo Allah sallam ya ce kar kowa ya yi sallar la'asar sai a Banu Quraiza.
Mm. Na Banu Quraiza. Mm. Allahu akbar.
Aiko nan da nan suka fita, sai suka fita saboda me? Saboda amsawa ga Allah Maɗaukakin sarki da manzansa a dalilin cikan imaninsu da gaskata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma jibu lillahi walin rasuli idza da'akum.
Mm. Ya ayyuhal ladhina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum.
To haka suke, mutane ne masu miƙa wuya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da bin umarnin Allah Maɗaukakin sarki.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Suka fita suka nufi unguwar Banu Quraiza.
Na'am.
Ai to suna tafiya akan hanya, to sai lokacin sallar la'asar kuma yayi.
Mm.
To fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la, kar wani yayi sallah sai a Banu Quraiza.
Mm.
To a nan to ya za mu yi?
Allahu akbar.
Ga sallah kuma ta same mu akan lokacin sallah ta same ya shiga, muna kan hanya ba mu isa can Banu Quraiza ba.
Ya shiga kafin a ƙarasa. Mm.
To a lokacin sai wasu sahabban suke cewa to lallai fa abin da manzon Allah kenan yake nufi, zahirin maganan nasan nan, kar mu yi sallah ko ina sai mun isa can, a can za mu je mu yi sallah, kar mu yi ta akan hanya, mu je mu yi ta a can.
Mm.
To wasu kuma suka ce to a'a, in muka duba kuma ai lokacin sallah yayi, tunda kullum in lokacin sa a wannan lokacin muke yin sallar la'asar tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Na'am.
Manzon Allah cewa da mu kar mu yi sallah a can, ai kar mu yi sallah ko ina sai a can, ba yana nufin kwata kwata ko da lokacin sallah yayi kar mu yi akan hanya sai mun isa can ba ne. A'a, abin da yake nufi yana ƙarfafa mana umurninsa na cewa lallai a fita Bani Quraiza ne, mu gaggauta, ba wasa ba, kar a yi sassauci, maza a fita.
Na'am. Eh, gaggawa. Eh. Mm.
Tunda mun fita muna kan hanya, kaga kenan mun bi wannan umarnin manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Gaskiya ne.
Idan sallah ta same mu akan hanya sai mu tsaya mu yi kafin mu karisa.
Na'am.
A'a, to kaga dai sai aka samu bambancin fahimta, aka samu aka rabu gida biyu.
Aka rabu. Eh, aka samu saɓani.
Shikenan, to shikenan mu wannan shine fahimtar mu, wa'ancan kuma ga to wa'ancan suka wuce abin su. Su kuma wa'annan bayan Allah suka tsaya suka yi sallah, suka yi sallar la'asar akan hanya kafin daga baya suka kama hanya suka isa.
Mm. Na'am.
Su wa'ancan sai da suka je can tukunna, kusan ma lokaci yayi nisa, suka je tukunna suka yi sallansu.
Mm. Na'am.
Amma da aka isa duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zargi kowanne daga cikinsu ba, bai zargi waɗanda suka jinkirta sallah ba, duk da cewa lokacinta ya abina ya so ya kubuce, ko kuma zan ce ya abina ya cuɗe yawa.
Gaskiya ne. Eh, sai sun je. Eh. Ya wuce. Eh. Mm. Ya shuɗa. Eh.
To sa'an nan kuma su ma waɗannan da suka tsaya suka yi sallah, manzo Allah duk bai zarge su ba.
Mm. Na'am.
Wannan sai yake nuna cewa me, wannan yana daga cikin dalilai da malamai suke kafa hujja da shi akan wato cewa za a iya yin saɓanin fahimta akan nassi, tunda wannan nassin hadisin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, za a iya saɓanin fahimta wato wajen fahimtar nassi din, wato shine abin da malamai suke kiransa ijtihadi kenan.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
To ta yadda kuma sashe ba zai bana, ta yadda kuma za a zama duka sashe guda biyu ba su zama abun zargi ba, yawwa abun zargi ba, kuma ba su zama kuma don haka tunda su ba abun zargi ba ne duka, bai kamata kuma tsakanin su su yi zama abin nan ba.
Yawwa, abin gaba ba. Eh. Mm. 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 Su zama abokan gaba ba. Mm.
Saɓanin irin yanzu misali yadda abubuwa suke faruwa a tsakanin al'umma, za ka ga yawwa matsala komin kankantanta yau ta kai ga a fara wallahi tallahi, ana nuna yatsa, ana abinan.
Mm. Yadda ake ta sai a zama ba jituwa. Mm. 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 Mm.
Imma sawa'un a zahiri ko kuma a ma'ana.
Mm. Gaskiya ne.
Ana ƙulla gaba da ƙiyayya a cikin zukata da sauransu.
Mm. Gaskiya ne.
To dai a taƙaice sahabbai suka isa, suka je suka haɗu a can Banu Quraiza. Malaman tarihi suna ambata cewa adadinsu ya kai kusan mutum 3,000. Ma'ana dai waɗannan da suka fita a Ahzab su ɗin ne dai kuma duk take suka sake fita Banu Quraiza.
Allah. Waɗanda dai suka yi. Allahu akbar. Allah. Allahu akbar.
Saboda dama ai suna dawo aka ce lallai ba ku ci ta zama ba, ku wuce can.
Mm. Allahu akbar.
To don haka suka je radiyallahu anhum, Allah maɗaukin sarki yadda da su.
Radiyallahu anhum. Mm. Amin ya rab.
To suka je aka kewaye unguwar Banu Quraiza gaba ɗaya, suna ciki. Aka kewaye, yau ne, gobe ne, jibi ne, yaushe za a kawo ƙarshen wannan hisar, wannan ƙawanya da aka yi musu?
Mm. Inna lillahi wa inna ilaihi
Malaman tarihi sun faɗi maganganu daban-daban, amma abin da ya fi ƙarfi suka fi rinjarwa shine sai da aka yi kwana 25.
Inna lillahi wa inna.
Kwana 25.
Su dai wannan sahabban su ne dai suka tsaya a nan gurin.
Suna nan suna dako, an kewaye garin, su ma na cikin garin suna nan suna ciki, sun kasa fita.
Malam, ka kalli kwanakin da aka ɗiba tun daga tattalin yaƙin Ahzab ɗin nan da aka gama a gajiye, ga yunwa ga ƙishirwa, kuma aka zo aka wuce can aka yi kwanaki, kwana da kwanaki.
To ka gani? Yawwa, Ahzab. To kuma aka zo aka yi wannan. To kuma duk aka zo aka yi wannan. To shi yasa wallahi wa'annan yaƙuƙuwa na manzon Allah sallallahu ba abin da suke nuna face falalan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Don saboda yaƙi ba abu ne, ba lamari ne mai abinan ba, ba abu ne mai sauƙi ba.
Kai kai. Mm, subhanallah, subhanallah.
To a taƙaice aka zo suka yi wannan kwanaki, kwana 25.
Mm,
To ƙarshe fa su Banu Ƙuraiza sun san laifin da suka yi.
mm,
Khiyana, gadar, malam, warware alkawari, cin amana.
mm,
Zaka haɗa baki, zaka haɗa kai da abokin gaba domin ka zo ka yi isti'isalin, ma'ana isti'isali ka murƙushe, ka ga bayan to mutumin da ya maka wannan
mm. Subhanallah. Mm, mm. Gaskiya ne.
to bai cancanci ka zo ka yi masa, shi bai cancanci almithil irin abin da ya niyya ka zo ka yi masa ba.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Ya cancanta sosai.
To fa shine fa abin da ya faru fa.
Gaskiya ne.
To shine fa aka zo aka kewaye su, ƙarshe da suka ga ba ta yi, sai suka zo suka ce to yanzu sun zo suna neman sulhu, yanzu ya za a yi da su?
Mm.
Ma'ana ba sulhu ba, suna neman kawai a yanke musu hukunci, wani hukunci za a yi musu. Irin sun sauko, sun miƙa wuya, yau sun yi saranda, sun miƙa wuya.
Mhm. Sun miƙa wuya, sun saranda, eh, eh.
Shikenan manzala sallallahu zai musu hukunci. To sai suka ce za su shawarci wani halif ɗinsu, ma'ana wanda suna kamar dai wanda menene za a ce halif ne kan malam da Hausa?
Mm. Eh, eh.
Abokin
To abokin yauwa, eh.
zaman lafiya kenan, ko kuma dai abokin taimakekeniya ko?
Mm, mm,
To akwai daga cikin sahabbai akwai wani Abu Lubaba, Abu Lubaba ibn al-Munzir.
mm, mm.
To wannan halif ɗinsu ne, halifinsu ne.
Na'am.
To shine sai suka nemi shawaransa. Shine sai ya musu ishara, sai yake musu haka.
Eh, ma'ana za a yanke maƙogwaro kenan.
Eh, ma'ana fa in kuka zaɓi manzo Allah ne zai muku hukunci, to fa makomanku kenan yanka, kisa.
Yanka ku za.
To fa a nan shikenan sai suka ce a'a, sun zaɓi wani ya yi musu hukuncin. Sai suka zaɓi cewa ƙabilar Aus ta yi musu hukunci, saboda Aus su ma hulafa ɗinsu ne a da.
Mm, mm.
Ma'ana akwai wannan yarjejeniya a da tsakaninsu tun ma a zamanin wato jahiliya kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Eh, eh. Mm. Na'am.
Suna gani tun da hulafa ɗinsu ne za su yi musu hukunci mai sauƙi.
Mm,
Shikenan to a nan su Aus waye ne zai yi hukuncin nan?
mm,
Sai aka waye shugabansu shine Sa'ad bin Mu'adh radiyallahu anhu.
mm, mm.
To shi kuma a wajen yaƙin nan ta Ahzab ma, yaƙin Ahzab an harbe shi, an soke shi, ya ji ciwo a hannunsa.
Yana da mm,
Manzo Allah sallam ya masa khaima a masallacinsa don a je a rinka gaida shi.
haima, eh, a nan eh.
To daga nan aka je manzo Allah sa a ɗauko shi, da aka kawo shi aka tambaye shi me wani hukunci za ka yanke musu? Shine sai ya ce duka mayakansu a kashe su, sa'an nan kuma a ribaci matansu da 'ya'yansu.
Na'am.
A ribaci 'ya'yansu da matansu. Su kuma mayaka a cikinsu, mayaka muƙatila, yau suka ɗauki masu yaƙi wanda da in za a zo yaƙi manzon Allah ɗin da su ne za a zo a yaƙe shi, to su kawai za a kashe.
Mm, mm. Wanda suka ɗauki makami. Mm, mm. Da su za a zo. Eh.
Shi kenan kuwa sai suka Yayi wannan hukuncin. Shikenan manzo Allah sallallahu alaihi ya karrara shi, tabbatar da shi cewa me ya dace da hukuncin Allah madaukakin sarki daga sama.
Na'am. Allahu akbar.
To dai a nan shi kuma wannan Abu Lubaba Ibn al-Munzir, wanda ya ba su shawaran cewa su zaɓi kar su zaɓi hukuncin manzo Allah sallallahu nan da nan yayi nadama.
Su Allah,
Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, mutane ne wanda idan suka yi laifi to nan kuma take kuma za su tuba, saboda ba ma'asumai ba ne, za su iya yin laifi. Nan da nan sai nadama, ya fahimci cewa fa yayi kuskure. Ya zai yi ba yayi isharan cewa wato hukuncin manzo Allah sallam yana da tsanani? Shi kuma a ganinsa kamar la'alla ya duba janibin rifq, ma'ana yana tsammanin kama a musu hukuncin da kar ya kai kisa din. To shikenan Allah dai hukunta haka. To a nan dai da yayi nadama ya je ya daure kansa a masallacin Annabi sallam, bai gushe ba har sai da yayi ta tuba, har sai da Allah madaukakin sarki ya karɓi tubansa.
Allah. Allahu akbar.
To dai a taƙaice a nan Allah madaukakin sarki, manzo Allah sallam ya zartar da hukuncin da Sa'ad bin Mu'adh radiyallahu an ya zartar a kansu.
Zartar a kansu, eh.
Shikenan kuwa aka zo aka zartar musu da wannan hukunci na kisa a nan kasuwa.
Gaskiya ne.
Aka toni ramuka aka yi musu wannan hukunci din. To wannan fa shine abin da ya faru. Kuma a sakamakon me? A sakamakon abin da suka yi ha'inci.
Abin da suka yi na yaudara da warware alƙawari.
Yawwa, to wannan shine abin da ya faru.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Daga nan kuma dukiyansu da wanda aka ribata na 'ya'yansu da abin da matansu, nan kuma ya zama ganima wa musulmai.
Gaskiya ne.
To kuma sai wannan ya sa wai su wasu daga cikin irin malaman tarihi wanda suke shagala da tarihi a wannan zamanin, wanda suka kauce hanya, suke ƙoƙarin raunata wannan abin din, raunata wannan
Wannan ruwayoyin.
wai ruwayoyi na kisan nan kaza kaza, wai dan ai yana zai tunzura mashair insaniya kaza, ma'ana irin wai abinan menene za a ce ne kan mashair insaniya na mutane.
Haka ne.
Ko?
Gaskiya ne.
To zai motsa zukata ko zai tada hankali ko wani a makamancin, suke ƙoƙarin ƙaryata.
Zai motsa zukata, gaskiya ne.
Lalle abin da yake hakika abin ya tabbata, amma kuma wannan an musu jaza'i ne, jaza'un ne bil mithil, ma'ana irin abin da suka yi niyyan yi wa manzo Allah sallallahu da sahabbansa ne
Gaskiya ne. Aka yi a kansu.
aka yi musu.
Gaskiya ne. To akramakallahu, tare da cewa bayani ya kawo gangara sosai, kuma da alama duka-duka lokacin da aka ɗeba wa wannan shiri ya kawo ƙarshe.
Ka gani? Yawwa. Na'am, haka.
Da haka abin da za mu iya shine za mu yi godiya ga gare ka da ka amsa wannan gayyata, kuma Allah maɗaukin sarki ya sanya a cikin mizanin kyawun ayyuka.
Na'am.
Masu kallonmu da sauraronmu, lokaci ya yi mana halin nasa, amma na sani cewa lalle wannan tsokaci ya fito, kuma mun ji amsar ainihin tambayar da muka bijiro a farkon wannan zaure namu. A madadin bakon namu na wannan shiri da kuma injiniyoyinmu da ke kan na'ura, muke muku godiya masu kallonmu da sauraronmu dangane da jimirin kasancewa tare da mu. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya mana jagora gaba ɗaya, Allah kuma ya ƙara haɗa mu a wani shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
والله لولا الله ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا.